A wannan tafsiri ne na ko na mako mako a Saudiya, wata rana da muka yi jifa, na ga wani mutum. Wannan mutumin na kasa mantawa da shi. Ko abu na nema na rasa, in na tuno da wannan mutumi da na gani, to ni shikenan sai in ji cewa to alhamdulillah, ina cikin ni'imar Allah. Bawan Allah bai da hannaye iya nan, bai da kafafu iya nan, ko makaho ne. Ka zo ya kalle ka yadda Allah ya ka, komai kana da shi. Kuma sau da yawa idan ga abin duniya yana damun mutane, ban ce kowa ba, amma mafiya yawan mutane, abin da ya sa za ga abin duniya yana ba su wahala, matsala ce guda biyu ko uku. Na farko, wasu lalaci ne. Mutum ba zai yi sana'a ba, sai ce ya fi ƙarfin kaza, ya fi ƙarfin kaza, wacce kuma tafi ƙarfinsa bai same ta ba, sai ya zauna yana jira. Kasi yana daga cikin illar da boko ta mana. Boko ta lalata mana samari wajen yin ƙananan sana'a ba za su yi ba. Wanda da unguwanni da dama za ga, musamman unguwannin cikin gari, za ga cewa wannan unguwar tana da sana'a kaza, kamar Ƙofar Bai, ina jin harkar ta takalmi, wannan unguwar tana da sana'a kaza. To waɗannan sana'o'in idan ka sa so kana yin su, in ka riƙe su, za su baka abinci, za su baka gida, za su baka sutura. To ran da ka samu canjin sana'ar da tafi wannan, sai ka tafi. Amma sai yaro ya taso ya ji cewa ya fi ƙarfin yin wannan. In rini ne, yanzu shi ya fi ƙarfin rini, ya za ya je ya karanta accounting, ya karanta medicine, ya karanta law, sannan ya zo ya ce kuma ya zo yana rini ko yana kera takalmi? Kuma fa da za ka je ka gama education yanzu, digiri, a baka koyarwa, ba don wannan minimum wage da aka sa na 70,000 ba, kafin wannan albashin ka 49,000 ne. Na taɓa yin wata sana'a, sana'ar kwali ake yanka a zuwa calculator da glass da agogo da waye a ɗora aka ana yawo. Amma zan samu 1,000, 1,500 kullum, zan samu 2,000, 3,000. Wannan ka lissafa a lokacin da ne wannan sana'ar, zai wahala ka samu malamin firamare da ake bashi 7,000. Amma ni kullum zan je in samu wannan kuɗin. Amma sai ga mutum shi ba zai yi ba. In na ji rana na gaji, sai in je can yan siminti na zauna, ne sallah azhar, ne tilawan Qur'ani, ƙarfe 4 ci gaba da tallan, taho kasuwa na in ajiye kana na koma gida. Amma matasa yanzu ba za su yi ba. Ya fi gwamma je sallama ce da Allah taimaka min da 1,000 ko 500. Wannan shine kaskanci. Manzo Allah sai sallama mutum ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane sai ya zo lakira babu nama a fuskarsa. A ranar alkiyama in kana so ka gano masu roƙo ƴan maula, za ka gansu kwata-kwata ba su da nama a cikin fuskarsu. Duk lokacin da kai roƙo an ƙwace ma, duk lokacin da ai kaza an yi maka. Me ya ja mana? Kaga lalaci. Wasu kuma rashin godiyar Allah, suna da sana'ar, maimakon su kyautata ta, su riƙe ta, su ci gaba da neman wata, ba za su yi ba. Wani kuma rashin mayin addu'a. Kana sana'a ka ringa addu'ar Allah ya tabbatar ma da ita, ba za ka yi ba. Amma akwai wanda kuma Allah ne ya kaddara su rasa, to nan sai ya dage da nema, ya dage da sana'a. Amma babu abin da yake da kwanciyar hankali a ce arzikinka kai kake nemo shi. Na karanta hadisin mutane tara da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya akan imani da tauhidi. Bayan sun tashi za su tafi, manzon Allah ya kira su ya ce ku zo in gaya muku wata magana. Yace kada ku roki kowa komai. Wanda ya ruwayar hadisin ya ce waɗannan mutanen na rayu da su, idan suna kan abin hawa bulalas ta sauko, ba wanda za su roƙa ya ɗauko musu, sai dai su sauko su ɗauka, saboda sun yi alƙawari da Allah ba za su roƙi kowa komai ba. Kuma a haka suka rayu. Kuma ko kai da za ka gwada daga yau ka ce ba wani mutum da za ka ƙara roƙo a duniyan nan, wallahi wallahi Allah ba zai kunyatar da kai matuƙar kayi dan Allah. Sai Allah ya buɗa ma daga hanyoyinsa, za ka ci, za ka sha, za ka yi sutura, kuma a cikin rufin asiri. Na matsala ba mu da juriya, ba mu da juriya. To wannan ya ja mana, wanda ya kamata a ce matashi yana karatun boko, yana karatun addini, yana sana'a. Duk matashin da yake so lokacin da zai kai shekara 40 ya zama cikakken mutum da yake da ya san me yake yi, to sai ya dage da abu uku: karatun boko, karatun addini, sana'a. Kuma irin waɗannan matasan ba za a gansu a social media suna zagin mutane dan addini, dan siyasa ko dan addini ba. Dan ka faɗi saɓanin ra'ayinsu ba za su zage ka ba, saboda suna da sana'a, suna da abin yi. Dama Bature ma ya ce an idle man is a devil workshop. In ka ƙyale mutum bai da wani abin yi, to shaidan ne zai zo ya ringa jagorancin sai yana koya mai lalaci. Shi yasa mafiya yawan yaran da za ga suna zage-zage a social media, in 'yan siyasa ne, ba su da sana'a. In kuma wata ƙungiya ta addini suka fi da ita, nan ma ba su da sana'a. Da haka mutumin da bai da sana'a haushin kowa yake ji, haushin kowa yake ji. Da haka kana yin magana ta saba ra'ayinsa, to ba abin da zai biyo sai zagi.
Dan Allah, tambayar da zan muku, wa ka taɓa gani ya ci gaba kawai dan ya iya zagi? Ina makarantar zagi? Komai yana da shugaba, har kwasar kashi. Ina shugaban masu zagi? In kana yi dan siyasa, su 'yan siyasar da suke da mukami, fara tun daga kansila har ciyaman har SASA har commissioners har waye, ba ka taɓa gani a media yana zagi? Ba za su yi ba, saboda sun san me suke yi, saboda sun san kana wannan zagin tsoron ka ma ake ji. Saboda ni da kake yin zagin dan ni ma tsoron ka zan ringa ji, kan ranar da muka saba ni ma ka zage ni. In dan addini ne kuma, addini bai da zagi ba. Shi addini abin da yake magana, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Duk abin da zaka faɗa na addini, kawo hujja. In ka kawo hujja shikenan. Amma sai ga matasa da za ga mutum yana karatun boko, yana karatun addini, yana sana'a, ka kai bige da zagi a social media. Ai duk mutumin da za a gan shi a social media yayi awa 3, awa 4, awa 5 yana kai, to bai da abin yi. Awa za ka duba sai ka ajiye, ka je kai abin da ya kamata. An jima ka ɗan ƙara dubawa, ka zo kai abin da ya kamata. Amma kullum kana media, to na kake samun kuɗin data tukuna? Kaga wanda ya sama saboda shi kuma kake zagi. Allah ta'ala shirya da mu. Allah ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ku ji tsoron Allah a ko kwa gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da ya muku. Domin ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. In ka gode wa ni'imar Allah sai ya ƙara ma. Kuma shaidan ya alƙawari ba zai bari fa mu gode wa Allah ɗin nan ba. Godiya dai Allah ya mana ni'ima mu gode mai ta hanyar ƙara da'a, shaidan ya ce ba za a yi ba. Nan ya ce thumma la'atiyannakum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirina. Ba za ka same su da yawa suna gode ma ba. Abdullahi da ba zai ce ma'anarta shine wala tajidu aktharahum muwahhidina. Ba za ka same su da yawa suna tauhidi ba, suna kadaita ka, ba za ka samu ba. Kuma dama Allah ya ce wa qalilun min ibadi yashkur, dan kaɗan ne daga cikin bayina suke godewa. Dan za ga godewa in amma ni'ima abu ne mai kyau. Allah kansa ya ce shi ma yana godewa bayi in sai mana. Wa kana Allahu shakiran alima. Allah yana godewa. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين؟ بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000، يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum, a yayin da kake gaya wa mu'minai, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, shin bai ishe ku ba Ubangijinku ya taimake ku bi 3000 min al mala'ikati munzalin, ya taimake ku a wannan yaƙi da mala'iku 3000 wanda za a saukar da su? Bala, haka ne, in tasbiru, in dai kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim hada, suka afko muku a cikin wannan lokaci da gaggawa, ma'ana suka yi gaggawa afko muku a cikin wannan lokacin, yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ika, to Allah zai taimake ku ya ƙare ku da mala'iku guda 5000, can 3000 nan kuma 5000, musawwimina, masu alama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum, ba dan komai Allah ya sanya wannan taimako da zai muku ba illa bushra lakum, dan ya zama wato bushara ne a gare ku, walitadma inna qulubukum bi, kuma dan zukatanku su nutsu akan wannan bushara da Allah ya muku. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Wa man nasru illa min indillah, cewa ba wata ba wato dukkan taimako daga wajen Allah yake, al-azizi mabuwayi, al-hakimu mai hikima. To wannan Allah yana bayani akan taimakon da zai ba bawa muminai. Zai ba su, zai taimake su da mala'iku guda 3000. Sannan Allah ya ƙara cewa zai iya ƙara musu in sun yi haƙuri, sun ji tsoron Allah, Su kuma abokan gaba sun afko musu da gaggawa a wannan lokacin na yaƙin, to Ubangiji zai taimaka da mala'iku guda 5,000 musawwimina, wanda suke da alama. Ana suna da alama ko dai rawani ko wasu daga cikin alamu da malaman tafsiri suka ambata. Kuma Allah ya sanya wannan ne don ya zama bushara a gare mu muminai, don kuma zukatan muminai su nutsu, kuma ba wani taimako sai taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake mabuwayi mai hikima. To abin da malaman tafsiri ke ambata a ƙarƙashin wannan, shin wannan taimakon da Allah zai yi yana da alaƙa da wace aya ne, ko yana da alaƙa da wani yaƙi? Tunda a baya dai an yi maganar yaƙin Badar, an kuma yi an fara da yaƙin Uhudu, aka yi yaƙin Badar. Wannan yasa malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce wannan taimakon yana da alaƙa da wa'id gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu sami'un alim. Kaga yana da alaƙa da wannan, kaga yaƙin Uhud kenan. Wasu kuma suka ce a'a, wannan taimakon yana da alaƙa da walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sai suka ce to wannan yana da alaƙa da wannan ayar. Kaga in yana da alaƙa da wannan ayar, to wannan taimakon yana da alaƙa da me kenan? Yana da alaƙa da yaƙin Badar. Yana da alaƙa kenan da yaƙin Badar. To wannan yasa malaman sai suke cewa iya daga cikin hujjar da suke bayarwa, suka ce to idan ka ce ta ya za a ka haɗa wannan maganganun, domin a yaƙin Badar shine wato mumine suka nemi taimako, kuma Allah ya yi alƙawari, amma sai ce zai aiko musu da mala'iku guda 1000. Id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafina. Yayin da kuka nemi tanyo da agajin Ubangijinku, Ubangijinku ya amsa muku da cewa zan aiko, wato zan taimake ku da mala'iku 1000 wanda suke bibiyar juna, ko wanda ake sa suke bibiyar juna. Muna gane ha? Kuma a wancan ayar Allah maɗaukin sarki yayi magana kamar nan inda ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wal tatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun Hakim. Wancan to kaga a can ma Allah ya faɗi wannan, to amma shi mala'iku 1000 ya ce. Da haka abin da wasu malaman suka faɗa, suka ce dan Allah ya ce 1000, asali alƙawarin da Allah ya yi ana nufin wannan akan Badar ne. Da haka wannan yana da alaka da walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lil mu'minina. Suka ce da wannan yake da alaka. Suka ce idan Allah ya yi tansisi akan 1000, to wannan baya kuma kore cewa mala'ikun za su iya kai 2000 a 3000, ko baya hana cewa za su hana za su kai 5000. Dan cayi bi alfin minal mala'ikati, sai ce mai murdifina, masu bibiyo juna. La'alla bayan bin dubun sun taho, wasu dubun za su taho, wasu dubun za su taho. Muna gane ha? Kuma suka ce wancan siyaki na suratul Anfal ya dace da wannan siyaki na suratu Ali Imran. Shi yasa suka ce fadahiru anna dhalika kana yawm Badrin, zahirin inda aka taimaki mutane da mala'iku, aka taimaki sahabbai da mala'iku, shine yaƙin Badar. A yaƙin Badar an taimake su. Da haka su sai suka fahimci cewa yurdifuhum ghayruhum wa yatba'uhum ulufun akhar mithlahum. Kaga su abin da suka ɗauka suka fassara.